Mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta wanda suka shahara a al'amurra da dama, musamman abin da ya shafi daji. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da nake hidi cewa a sha ruwa a koma wasa, to kuma Allah ya sa mun yi ƙaramar sallah lafiya kuma mun gama lafiya, mun ci gaba da wannan aiki na bibiyan mazaje wanda Allah ya mabaiwa. Wasu na cikin lunguna ba tare da an san su ba. To insha Allah za mu yi ta ƙoƙarin hiddo su don saboda mu gwada irin baiwawakin da Allah ya yi masu. Kamar yadda aka sani dai, yau gashi Allah ya kai mu garin Mani, wanda nan ne mahaifa ta mahaifina, kuma gashi na zo ga gindin magani, na zo wurin sarkin taurin Mani. To amma 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita yi daɗi, dan ko yau za a yi ta da ta, wato wankin ɗan Kano matsakar kasuwa. Insha Allahu za ku ji daga gare sarki. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
Amma alaikum salam.
Sarki, za mu so mu ji sunanka da farko.
Sunana Aminu Aliyu Inkiya, dan amarya sarkin taurin mai girma Durbin Katsina. Hakimin Mani. Alhaji Umar Babani Isa Mani.
Na'am.
Eh.
To sarki, saboda lokacin mu ƙurarre ne, ba za mu ja ka da nisa ba, duk da dai za mu samu lokaci mu zo mu yi faɗaɗɗiyar hira da kai, kuma ka nuna mu irin baiwawakin da Allah ya yi maka, saboda ka san wani lokaci mutane suna gefe-gefen gari, amma kuma Allah ya masu baiwawaki suna ɓoye. To mukan yi ƙoƙarin hiddo wannan baiwar da Allah ya masu saboda duniya ta gani har yanzu akwai magani kuma akwai masu magani.
Gaskiya ne.
Amma sarki, a ce ka kai shekara nawa da samun wannan sarautar ta tauri na garin Mani?
Watan ita wannan sarautar tauri dama ta gidanmu ce. Ta gadon gado ce. Kakan kakana har ya zuwa yayyena har ta zo yau bisa kaina. Nan ni da samunta wannan shekara 1 ga watan January wannan shekara aka naɗa ni. Mai girma Durbin Katsina ya naɗa ni. Eh.
Sarki, akwai wani biki da aka yi da aka naɗa ka aka gwada abubuwa, ko ba a yi ba sai nan gaba za a yi na wankan sarauta?
A an yi, alhamdulillah. Saboda 'yan tauri sun zo sassa kishi daban-daban wanda kuma an yi abubuwa wa'anda ya kamata kowane ya gwada abubuwan da ya gada wajen magabatan shi wa'anda suka wuce da wa'anda ke raye. Don saboda ban mancewa a lokacin da ana cikin naɗi na ma, lokacin da aka ɗaga sai wuta ta kama bisa kaina. To sakandili kuma aka zo aka ce daga bakin nan ɓangaren abin da yana kowa ya shi kama yanka wuka.
Kai, an ba su tauri.
Aka yi baki.
Amma sarki, ne ina wurin ma ba zan yanka ba.
A'a, muke dalili.
A haba.
Nan ma da muke da kai sai ka yanka.
Yaushe?
Yanzu.
To ashe ko kila masu kallon, sarki ba zai bari a gama program ɗin ne da nake so ba, dan ni a duniya babu abin da nake tsoro kamar wuka.
To ai
Yanzu sarki, daga lokacin da aka samu wannan sarauta ta tauri, ka san an ce akwai 'yan tauri, akwai kuma mafarauta. Ana ganin kamar abin ba ɗaya bane. Shin dole duk wanda yake tauri sai yayi farauta, ko duk wanda ke farauta sai yayi tauri? Abin yake?
Ai dole ne. Shi mafarauci shine ɗan tauri ne. Ɗan tauri kuma mafarauci ne. Saboda wani abu ne wanda ake shiga cikin daji a nuna jarumtaka. Wani zaka ga irin kamar a koro gada ko ɓauna da sauransu, wani na ma lulluɓe ta.
La haula.
Wannan ya zo ya sara, wannan ya zo ya sara, wannan ya sara. Ba kamar yanzu ba 'yan taurin mu kamar nan cikin jihar mu, ko in ce 'yan cikin jihar Katsina, ba su yi mu adalci, ba su kyautata mu ba, ba mu ji daɗin abin da suke ba. Suna wulaƙanta mu abin da muka gada ga iyayenmu. Ba dalili a ce baka sha magani ba, baka nemi magani ba, ba hanyar da ka bi, sai dai ka zo ka riƙe makami, ka samu ƙwaya ka sha, ka je ka nemi ɗan uwanka ka kama yanka shi, wani ka yanka ya tashi, wani ka yanka ya mutu.
Yan sarki, a matsayinka na ɗan tauri kuma sarki a cikin tauri, idan yanzu misali aka ce ka ba da shawara akan abin da ya shafi harkar tauri game da matasa wanda suke sha'awa harkar, domin duk wanda ya shiga abu sha'awa ke sa ya shiga, wace shawara zaka ba su?
Shawarar da zan bada, ita biyayya tana ɗaya daga cikin abin da za ka yi ka samu nasara a bisa doron duniya. Amma ba wai ka ce ba kai ka gwada tsaurin kai ko kuma ka gwada kai ka isa. To ba isan mi kai. Mu kanmu da muka gaji abin nan, abin nan ya gaje mu. To domin Allah, lillahi wa rasulihi, ba za mu yanzu haka ni kaina yanzu wannan magana nake, biyayya nake ga wasu.
Har yanzu akwai wanda kake kallo a gabanka?
Har yanzu ni biyayya nake yi ga wasu.
To ai duk iyakai inda ka kai ga namiji, akwai wani namijin gaban ka.
Sarki, tun da ka yi maganar biyayya, gashi ka ce kai har yanzu akwai magabata wanda kana bin su. Ya biyayya take ga sauran yaranka? Kana cewa su bari, su bari, ko ya abu yake?
Alhamdulillah, na gode ma Allah da kai min wannan tambaya. Watanni mu mun samu asali ko kuma muna da biyayya ga masarautanmu, watan iyayen ƙasanmu. Allah ya sani, mai girma Durbin Katsina yana bakin ƙoƙarin shi ala kulli halin lokacin da zai ce mu ko kuma za mu je mu bashi, zai ba mu shawara cewar ku zanna lahiya. Ni da yanzu duk cikin yara na zan gwada masu ɗaya da ɗaya, kuma za mu sa wasa yau tunda kana garin nan, za ka gani ba za ka ga wani da wata ƙwaya ba ko wani 'yan shaye-shaye. Kuma duk lokacin da zan ce ba ni ba, na ƙasa na, wa'anda ke ƙasa na, ina da makama, ina da wakili, ina da galadima, ga sanan duka akwai su da dama. Duk wanda ya ce yaro bari, zai bari. Bari zai bari, bari ni in yi magana.
Biyayya ta bi tun daga farko ta har inda ake
buƙata. Ai in ana yin wannan, ai dole a zanna lahiya. Yau mun sanya liman ke shiga gaba sallah ana bin shi. Ai kaga liman da yake shiga gaba ana bin shi, wani ma liman din karatu.
Gaskiya.
Amma kuma ya hukuma Allah ya anshi sallah.
Gaskiya ne.
To haka shine kawai gaskiya al'amari. Duk dan taurin da ke son tauri, to ya biyayya kuma ya tashi tsaye ya nemi magani.
Ana cewa wai na Katsina masu asirin gado. Wai an ce kowa ya gardama a gwada mai. Kuma a cikin duniya kukan yi ikirari cewa wai ku na Katsina masu asirin gado, kowa ya gardama a gwada mai.
Ƙwarai da
Shin duk Katsina kowa na da asiri ko jifa jifa ne?
Duk bakin gwalgwadon iko. Idan ka kasa gida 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 gida. Bari dai in ma yi ma inda na sani nan ni garin mu mani. Farko.
To da zan zo na, amma tun da ka zo na, an ce wai mani. An ce wai mani idan dai mutum dan mani ne, ko in mutum haihuwan mani ne, wai ko yau aka haife shi, insha Allah asiri ya kama shi, musamman na ƙarhe. Da gaske ne ko
Da gaske ne. Akwai wani tafki da muke ce ma yan kunu. Wanda duk iyakan kan abin da Allah ya sare mu kowane gida za a kawo nan ciki da kwatarniya da komi a zuba. Wani ya zo ya iske wani, wani ya zo ya iske wani. To da kaji an ce mu gado muka yi tun daga bakin Musa da Mukasa, baban guga.
Musa da Mukasa.
Dan mani ne.
Ai ko sananne ne.
Yayi sarkin taurin, sarkin taurin sarkin Katsina. Gidanmu yake. To mu tauri gado muka kuma biye muke da ala kullu halin, kuma mu ba mu kyaman mutum, amma sai in shi ya kyamaci kanshi. Mu ba mu san yan buge-buge.
Sarki, abu na kusan ƙarshe, duba da lokaci, tunda muna so mu je tsakar hoge, kuma ina ga dai ban sani ba ko za a ibi ruwan tafkin nan yau insha.
E, ko ba a ebo ma ruwan tafki ba, dan buɗa nan kai.
Tunda dai ni Ni haihayen mani ne, ya kamata a ce Yanzu Sarki, yanzu a kusan ƙarshe ƙarshe, akwai abubuwan da suke faruwa.
Dan buɗa nan. Dan buɗa. Ka kore.
Zaka ga wasu mutane mafi yawa sun ce an ba su magani, amma magani ya ƙi. Mi kwamanta nan mana, ya kake haka ne? An ba su magani amma magani ya ƙi kama su, ko magani bai kama su ba. Me yake ja magani na ƙin kama mutum, sarki?
Akwai dalili.
A matsayinka na ɗan gadon tauri.
Duk lokacin da zaka ba mutum abu yana wasuwasi, yana ƙila wakala, to a lallai ba lallai ba ne magani ya kama shi. Amma duk abin da za a baka, ka tsaya tsakaninka ga Allah, ka kai amfani da shi kuma yanda aka ce ka amfana da shi, to in Allah ya so ya da magani zai kama ka.
Kada ka saba doka.
Kada ka saba doka, dan da ka saba doka za a samu matsala.
Masu kallo, Jamilu Boshe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Sarki, a ƙarshe, akwai wani tanadi da kai a wannan wasa da zamu shiga tsakar fage?
Yanzu ba Daga yanzu ma kai.
ko sai dai in mun shiga a gani? To yanka daga tahin hannu, sarki.
A'a.
Dan shine kila tita Shine in na yanke kila za abin gannan ko yanka ga tahin hannu.
Kai. A Kai, wannan mece ce?
Wuka ce.
To abin da nake so, kama ta haka ka karya.
Da hannu?
Da hannunka.
Yau ta kari, sarki.
Ka ja can haka, ka kama nan haka, karya mu ita.
Okay, to kai babban magana bura uba ya tsalewa na zama dan taura alqur'an. La ilaha illallah, ta kare wallahi, sarki.
Ta kare.
To yanzu wannan guntun da shi ita ta gida koko dai. Masu kallo, to kun daga ikon Allah yau wa ya ake cewa yau na zo inda gidan masu abu. Wannan kuna ɗan yi mu duhu. Na zo gidan masu abu saboda yau dai na zo mahaifa ta. Dama an ce wai mani garin ɗan sarki ba?
Wannan me ka gani?
Wannan reza ce.
Reza.
Eh. Ikon Allah. Ƙarfe baka tankwaro dan ƙari. Sarki, na lura kamar ku ne makaran nan dole ko?
Eh?
Na lura kamar ku ne makaran nan dole.
Yanzu kai.
Eh.
Kana ina?
Ina nan.
Ina hannunka?
Gashi. Wallahi na ji ko cikin kaina ban jin kahinta, sarki.
Eh?
Na ji ko cikin kaina
To na baka ajiya, ga ta nan, ka kai ta fama. Kuma na san wannan ta gama amfani abadan har abada.
Yanzu ita wannan ko alƙalami ba ta iya kawa.
Ba ta iya heƙa.
Masu kallo, ku biyo mu insha Allah a karo na biyu.
Kuma gashi.
Su kuma wannan allurai ne. La ilaha illallah. Babban magana. Kai. To sarki, ina ga ai jira mu ga. Eh, saura guda adadin ƴaƴana to ya isa, kowa ya samu guda ina ga.
Duka?
Eh, wannan Muhammad Al-Aminu, wannan Fatima, wannan Amina, wannan Rahama. To amma ba uwar gida ba, kar ta ce an mata ganin gari. To yanzu sarki, wannan allurai da ka hiddo, yanzu ƙila da ban tsaida ka ba suna iya kai buhu guda.
Bakin gwalgwadon iko za su kai abin da duk baka tsammani. Ko an ƙaro maka.
Masu kallo, zan ƙyale sarki haka nan, sai in ce ku biyo mu a karo na biyu don ganin yadda za ta kasance tsakanina da sarki, kuma ku zo mu je cikin waje don ganin abin da sarki zai dan da gani yau sarki ya mashirin nan shiri na gaske. Program ɗin ma ya riske mu ba tare da mun shirya ba mu ma, amma dai ku biyo mu cikin hoge don ganin yadda za ta kasance. Sarki, sai in ce da ni da kai mu haɗu cikin waje.
Maza maganin maza. Maza maganin maza.
Haba ɗan amarya, in ɗan amarya ka yi sarki. Ba iri.
Kai ta Allahu akbar, kai ta Allahu akbar. Lafiya ko hauka ko tambaya ba za ta san albarka. Yaro ko me za ka yi ka ambaci Allah, aikin ka baya ɓaci ko ya ɓaci da yawa ke hafi. Ni Aminu bawan Allah. Ga Aminu bawan Durbi. Ni karan duci mai mai da yaro baya. Ni Allah bayan kura. Kura bayan gidan ku masu awaki. Wa ka sara? Wa ya sare ka? Wa ka taba maka? Wa ya taba maka? A ranar Allah ka bari sai ka yi wata. Allah ko wa ba ka ba dan durin wannan kai kasa.
Yau ne mai sa maza gudu ba.
Kai manya manya da rawa Allah ya ku ci kan kura uba ku.
Dan amarya ya
A ranar Allah da ya gudu ban mai wani na san ko na wani na karan mai yaro suna. Gudu cinikin gare ka da
Ga hada da hutu mai gudu. Haka ɗan amarya da dubin kare na gode ɗan amarya sabu kaya.
Zo nan.
Maza maganin maza.
Zo nan. Ku zo ku duka. Kama hannun shi nan. Hau nan.
Maza maganin maza.
Kama hannun shi. Ku kama hannun shi haka.
Kai tsare magangari. Kai tsare magangari.
Alhajin Allah.
Dare magangari.
Alhajin Allah.
Na ga fata. An cinye naman ba fata.
Ranar tsanan da kake.
Sani dai mun ta zo gaban tauri. Wai mai isa maza gudu. Ya amarya mai isa maza gudu. Ya yi sarki yan amarya, ya amarya ya yi sarki suna bakin ciki.
Sai raka.
Kai, ba kai, kai.
Ka buɗe su.
Ciki kamar za ku farauta, kamar tashi za a yi za a kai farauta, a bi hankali a gaida maza Amadu, a bi hankali a gaida maza Amadu, maza Amadu. Sani dai mai ina mai gudu da amarya mai sa maza gudu. A sai
Allah yana da magani ga ubanka, uban wani baya baka magani sai suna. Allah mu ma ka ta na Durbin Katsina. A ranar Allah ma ni za ka kasuwa a suna kan duka.
Ya mai da maza mata. Ya amarya
Wai muna da kamar yake muna ne an tayi dan durin wannan kai.
Kai ya mai da maza mata dan amarya. Maganin mara ya kashi. Mai maganin mara kunya.
Wallahi mu na Durbi ba mu buƙatar dan durin wannan kai. Kamar sai da ya samu ya ce wanda ba.
Masu kiɗan su ɗan ba mu minti 2. Ɗan ba mu minti 2 masu kiɗan. Ɗan ba mu minti 2. Masu kallo, Jamilu Bahaushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da aka sani dai, in yanzu kuka yi subscribing za ku ji mu kuma za ku gan mu a wannan gari namu. Kamar yadda na gaya muku cewa ni ma ɗan asalin Mani ne, to kuma gashi dai mun zo wannan gari namu, wato mahaifan mahaifi, kuma ga mu tare da sarki. Sarki dai kun gan shi cikin ɗaki, tun cikin ɗaki ya fara gwada tashi tsaye, kuma gashi sarki ya riga ya shigo cikin wannan waje kuma ya gwada tsaya. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai.
Sarki, abin da ya bani mamaki shine, to wai su annan yara already an riga an jika maganin an ba su, koko yanzu ne suka sha taurin take yanke?
Yanzu ne cikin ikon Allah. Tunda dai yanzu duk wannan yaran da ka ga na kamo, ban san ko na gidan wane ne ba.
La haula wala quwwata illa
Ba ko na gidana ba ko gidan wani dan uwana. Eh, nan na haɗu da su gindin wage.
La haula wala quwwata illa billah. To sarki, in na fahimce ka kenan, kana iya cewa duk wanda ya zo wajen nan in ka ga dama ka bashi tauri.
Insha Allah. Allah da nashi ikon, in ya yarda sai kaga kowa ya ɗauka, kuma ba abin da zai faru sai ikon Allah. Ko a gwada yanzu?
A'a.
To.
Ai an riga an gwada sarki, wace kuma buƙatar gwada ake yi yanzu? Sarki, menene kiran ka ga sauran mutane 'yan tauri, musamman yanzu kaga gashi an yi abu a tsanake, kusan kowa na jin linzamin ka, ko da da ido kai magana ana saurare. Me kiran ka ga sauran 'yan tauri, tunda yanzu duniya cikin tafin hannu take?
Wannan gaskiya.
Kowa na, musamman Hausawa suna buƙatar wannan al'ada tamu ta Malam Bahaushe, kuma gashi an kawo maka kujera an zanna, ba ma kai ba, su Abba Tita, su Ibrahim Concord suna ba da umarni a cikin hoge. Wani kira gare ka ga sauran tarurruka da ake yi a sauran sassan jihohi da a dinga yin abu a tsanake kamar yadda aka yi nan wurin?
To gaskiya ina gode ma Allah. Kamar yadda na gaya maka, mu masarautar mu muna biyayya gare ta sosai. Kuma abin da ta ce mamu shi muke amfani da shi. Su gaya man in gaya ma yaran nan. Yaran nan bakin gwalgwado, idan da za a ce duk ai koye mai da irin mu, ba wai ina fa alfahari ba. Kai ka gani.
Na gani.
Idan za a ce ai irin wannan, za ka ga kowa ya zanna lahiya. Amma akwai waɗanda ke ɓata mu. Amma Ba komi, komi lokaci gare shi. Allah zai kawo ƙarshen abin. Mutum ya je ya sha ƙwayoyin shi, ba wani dalili ya zo ya samu ɗan uwan shi ya dinga sara yana yanka, wannan ba dalili ba ne ba.
A matsayinka na wanda ya gaji tauri gaba da baya, ya kake ji idan aka ce maka faɗa ya ɓarke? Da an sani 'yan tauri duk a gundumomi, kamar yanzu gunduman Mani, sai a ce kai ne kwamandan yaƙi na Dirɓi. Kamar misali gunduman Mashi, sai a ce sarkin taurin Mashi shine kwamandan yaƙi na gunduman Mashi. Ya kake ji in aka ce maka wannan ɗan tauri ne, yana ansa sunan ɗan tauri, amma kuma ana faɗa ba wuya sai ga an zira windo?
Wannan gaskiya ne, ba 'yan taurin ba ne ba. Ka san muna da akwai wani abin da muke ce maka karya tambaya. To in Allah ya sare maka, Allah ya sare maka karya tambaya, kai ba sai ka ratsa duk inda za ka ratsa, hankalinka kwance. Amma ni kaina yanzu ina ce maka yanzu ina da yanda zan sai akwai muna da hikimomi mu yan tauri ta yanda za a yi a karya mu wani asirin shi dan saboda a ci shi. To amma ai kaga wannan daban, ya sha bamban da na yan ƙwaya. Ha? Yanzu ba wasa muka yi bana. To in muna da wani wanda ko yana tunanin wani abu, muna cikin wasan nan yana iya kewaya ya mu ba daidai ba.
Ko yana ganin ya kai.
Ko yana ganin ya kai. To sai ka zo ya zo yi bakin ƙoƙarin shi ya ga cewar ana ya ni na ci na sha, amma yana iya ɗora wukan nan sai na iya kama ni, saboda shine ake ce makarya tambaya. Yawwa. To amma wannan ma ba wai wani abun nan ba ne. Idan kana iya wani abu, to ka hito gaba da gaba, ka zo a haɗu a yi abin da duk ya kamata. Kuma wannan ma lokacin ai yanzu ya wuce, lokacin yaƙi ne aka yi wannan. Kamar yadda ka ce gunduma kaza, gunduma kaza, ai da can ko da ake yin sallah Katsina, zaka ga ana cewa da yan Bakori da yan Mani ba a shiri, da yan ina ne, da yan ina ne, da yan ina ne. To dukkan mu dai abubuwa ne ga sunan iri daban-daban. Kuma ba komai ya ƙara kawo wannan abu kai ba ma, bari in ga ma gaskiya, a zumunci da zumunta ba a yi ɗan tauri ba daga nan.
Ko ina dalili?
Akwai dalili. Yanzu nan ni ina da ƙudurin, yanzu haka ina da ƙudurin shiga Sokoto da Zamfara. Ni ba kuma abin da zai kai ni, wannan abin da zai kai ni.
Harkar tauri.
Wallahi shi zai kai ni, saboda ba ni da dangantaka da kowa. Wannan dangantaka ita ce nake son in je in kulla mu'amala da mutanen da ke yankin.
Kenan in na fahimce ka, wannan gado da kai baka kyamar shi.
Ani yanzu ma na rungume shi.
To ya kake abin yake gare ka? Kana so ƴaƴanka da suke bayan, kamar da muka hira da kai ka ce wannan abu kaka da kakanni, shin kana so ƴaƴanka su gaji ko kana ganin gadon ya tsaya iya wurin ka?
A yau ke dalili? Ai na so ya zarce ta tafiya haɗiyan ɗiya, haɗiyan ɗiya, haɗiyan ɗiya. Ai sabo da maza jari. Saboda wannan abin da ma ke ƙara ɗan dakushe kayan abin yanzu, lokacin da ba a bari yanzu mutanen mu muna ɗan yin abubuwa iri daban-daban. Wani sai ka je yanzu wasa muke nan, akalla wani idan aka ce yau gashi an zo an hana wannan wasan, yana iya koma daga gida, shikenan ya aje kari. Kaga daga nan an yi asara, an yi asara. Kuma akwai lokacin ranar dubunnai ce yau ana in banda bindiga, yau a ce wuƙaƙe ne ko wata adda ko wani miye ko an sadina da so da yawa zaka ga mutum in ya kai dubunnai, mutum ɗaya ta ya watsa su. To amma ita bindiga mai wuya sha'ani ce.
An ce ta hana wa maza suna.
Wannan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, amma ita ma akwai maganinta, kuma muna nan muna ta ƙoƙarin Ubangiji Allah ya sare mu.
Sarki, abu na ƙarshe saboda lokaci, akwai Abba Tita, kuma akwai Ibrahim Concord, kuma akwai Sarkin Aska da na gani. Wace alaƙa ke tsakaninka da waɗannan mutane?
Wa'annan yara kusan duk yara na ne, bayana suke, magoya bayana ne. Kuma duk inda na taka ƙawata kuma za su taka ƙawarsu, inda kuma duk za su kuma za su gaya mun za su, kuma duk inda na ce masa sai kuma can suka nuwa. Wannan gaskiya ne, eh.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Da alama dai yau insha Allah ni ma ko mata ta yi babban kamu, don ko kun ga dai sarki ya bani wuƙa na yanka tun cikin ɗaki, kuma ina ganin kamar taurin nan ta kama ni. Sarki, mune maka fatan alkhairi da fatan Allah ya sa nan taro tashi lafiya.
Amma dan iyaka na abu da iyaka na sa'i.
To mun gode.
To masha Allah.